Na'am. Mu fara ko? Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 5 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 22 ga watan huɗu, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abawabun nikahi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tashi yau babi na takwas, haka ne? Eh, babu ma ya kulu idza dakhala ala ahlihi, ko babun me mutum zai faɗa idan zai kwanta da iyalinsa, shine kinayar. Yayin da mutum zai kwanta da iyalinsa shine idza dakhala. Sukan yi ainihin kinaya da kalmar dakhala, an gane ai, idza jama'a, yayin da zai kwanta da iyalinsa, ba wai yayin da zai shiga gidan matarsa ba ne, ba ana nufin yayin da zai shiga gida ba ne. Babin abin da mutum zai faɗa idza dakhala, idan zai shiga, ala ahlihi, ga iyalinsa, ba haka ake nufi ba, ana nufin yayin da zai kwanta da iyalinsa. Ai ana gane karatun ko? Shine ma'ana. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن منصور, dukkan su tabi'ai ne, an gane, tun daga kan Mansuru kai suka ce an Salim bin Abil Ja'di an Kuraibin, tabi'ai ne guda uku duk a jere. Mansurun tabi'i ne, an gane, an Salimin bin Abil Ja'di tabi'i ne, an Kuraibin shi ma tabi'i ne, tabi'ai guda uku kenan. Ruwayatu ainihin salasatu, an gane, min tabi'i ne kenan. An Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, sun ce wannan hadisi ba a taba samun wanda ya rawato shi ba ba Ibn Abbasin ba. Babu wani sahabi da ya rawato shi ba Ibn Abbasin ba, kuma babu wani channel na wasu tabi'ai da suka rawaito hadisin nan ba waɗannan tabi'an ba. Ina fata an gane. Mansurin an Salima bin Abil Jadi an Kuraibin an Ibn Abbasin. Ba a samu wasu tabi'ai ba kuma sun rawaito daga Ibn Abbasin in ba haka ba, kuma ba a samu wani sahabi da ya rawaito wannan hadisin ba in ba Ibn Abbasin ba. Ƙala ya ce ƙala nabiyu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law anna ahadakum, da ɗayanku, idza ata ahlahu, yayin da zai kewa iyalinsa, shine ma'ana idza ata ahlahu, ba ka ce yayin da ya je gidan matarsa ba ko yayin da ya je wajen matarsa, kinaya ce ake. Idza ata ahlahu, yayin da zai kewa matarsa, yayin da zai jima'i. Ƙala, da zai ce bismillahi Allahumma jannibna shaytana, bismillahi, na farawa da sunan Allah, Allahumma jannibna shaytana, Allah ka nisatar da shaydan daga gare mu, wa jannibi shaytana, ka nisatar da shaydan, ma razaqatana, abin da ka azurta mu da shi na da, in an samu da, shine in an samu ainihin wato haihuwa, an gane, to abin da na samu aka samu na haihuwan nan na ɗan nan, Allah ka nisatar da shaidan daga wannan yaro, daga wannan abin da aka samu, daga wannan abin da daga wannan arziki da Allah kai mana. Annabi ce to fa in qadallahu bainahuma walada, idan Allah ya kaddara samun haihuwa, lam yadurruhu shaytanu, shaytan ba zai cuce shi ba, ba zai cuce shi ba. Suka ce ba zai cuce shi ba nan a jikinsa ko a hankalinsa ko a addininsa, an gane, suka ce da ɗauka ma'anar gaba ɗaya a bayar, ba zai cutar da jikinsa ba, ba zai cutar da hankalinsa ba, an gane, ba zai cutar da addininsa ba, shine kuma da muhimmi, an gane ko, ba zai ingiza shi ba ka gaban da sabo ba abin da yake yi. Ina fatan an gane, shine ma'ana. Bari mu ƙara bin sharhin hadisin. Ce an Ibn Abbasin, an karbo daga Ibn Abbasin radiyallahu anhu annahu qala, ya ce qala an-nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law anna ahadakum, arwai Imamu Muslim ya ce law anna ahadahum, duk ɗaya ne, da a ce ɗaya daga cikin al'ummata, da a ce ɗaya daga cikin ku, idza ata ahlahu ay idza jama'a imra'atahu, kaji ba wai ka je gidanta ake nufi ba, yayin da zai kwanta da matarsa, an gane. Wa fi riwayati Muslimin, a riwayat Imamu Muslim, idza arada, idan yayi niyyar an yati ahlahu, Ya zai kewa matarsa, shine jima'i. Wannan ruwaya ta ƙara tabbatar mana, an gane, akwai wanda suka yi ta saɓani, wai wai ya gama ma jima'in zai wannan addu'ar. An gane, malai ce wannan ruwaya duk ta ainihin rugurguza fahimtar su. Kafin ai ake yi, qabala shuru'i ne. To kuma wa ba'da shuru'i, in kaga dama ka iya yi kafin kai jima'in ne, yayin da za a kwanta da ita ake yin addu'ar. To kuma idan ka gama ma ka iya yi, an gane ko? Amma ba wai akwai wanda suka ce a'a, wai sai an gama jima'in sannan za a yi addu'ar. Da Allah ana ganewa? A'a, wannan ruwaya ta Imamu Muslim ita ke nuna mana iza arada, yayin da ya niyyar an yati a ahlahu, ya zai kewa iyalinsa. Da Allah ana ganewa? To lalle a kiyaye ya bayan Allah, ana yin wannan addu'a ne qabala shuru'i wa ba'da shuru'i. Haka wannan su malaman suka ce. Muhammadu Yutubi ya ce wannan fahimta ita tafi jaye. Kafin a kwanta za a yi addu'ar, sannan bayan kuma an gama din ma ya halatta ka ƙara yin addu'ar. Shine wannan ma'ana fal itiyanu, abin da ake nufi da itiyani a nan kinayatun anil jima'i. Malai ce kinaya ce ga jima'i, an gane? Kaga wannan ruwaya sai suka ce ita ta fassara mana ɗaya ruwayar. Dama ai ruwaya in ana bin su, Allah ya ji kan malaman nan namu, Allah ya ji kan Ibn Hajar. Daman zai fassara mana hadisi, a ringa ɗauko hadisi, wani ya kawo da wani lafazin, wani ya kawo da wani lafazin. In wani lafazin ba ka gane shi ba, an gane, ya murɗe ma wani lafazin, idan ka karanto shi sai ka ga ya fassara ma wannan. Ai wannan ruwaya ta fassara mana law anna ahadahum idza ata ahlahu. Kalmar idza ata ahlahu, wani sai ya ɗauka sai ya faskara da cewa yayin da ya je gidansa. A wannan ruwaya idza arada an yatiya, an gane, ahlahu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ko ta Imam Bukhari cewa ama law anna ahadahum yaqulu, ka gani, da ɗayan su zai faɗa hina yatiya ahlahu, yayin da zai je, kaga yayin da zai kewa iyalinsa. A wata riwaya ta Isma'ili, ama inna ahadakum, kai ɗayanku, law yaqulu, da zai faɗa hina yujami'u ahlahu. Dan Allah karatu an ƙara fito da shi. Kaga duk wanda ya faskara da cewa wai yayin da ya shiga gida nan kuma a'a, kaga ai ba daidai yayi ba, tun daga ruwan hina yujami'u ahlahu, yayin da zai kwanta da iyalinsa, yayin da zai jima'i, a sannan ake wannan addu'ar, bayan an shiga gidan ba ne. Qala al-jami'u, jami'i ya ce, an gane, ya ce hina yujami'u ahlahu, ai ya fassara mana abu. Yace ai kaga iradatun mujama'ati ahlihi, ya ce ana nufin yayin da yayi niyyar zai kwanta da iyalinsa, sai ma za ka zai ke mata sannan ake yi. Malam wani zai ce ai malam a tuɓa muke tik, eh ya halatta kana tuɓan, an gane, zaka ce bismillah din. Ina fata an gane, ba na nufin kafin ka tuɓe kaya ba kuna zazzaune ka ce bismillah din, a sai yayin da zaka kwanta da ita zaka ce bismillah din, Allahumma jannibni shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Malam yake cewa malamai nan suka yi ta tawile tawile na fassarar wannan ma'anar, sai ya ce gaskiya in aka ce qabala shuru'i wa ba'da shuru'i duk ya fi sauƙi, duk ya fi sauƙi malam. An gane, kafin ka fara ne, yayin da zaka zai ke mata ne, sai ka ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana wa ba'da shuru'i. Haka na yayin da aka gama ma, yayin da aka gama ma zaka yi. Ahlahu can da ya faɗa, da ya ce ahlahu, idza ata ahlahu ay zawjatahu, haka ake nufi yayin da zai kewa ainihin matarsa. Ƙala sai ya ce bismillahi, na farawa da sunan Allah, Allahumma jannibna shaidana, Allah ka nisatar da shaidan daga gare mu, wa jannibi shaidana, Allah ka nisatar da shaidan, ma razaqatana, abin da ka azurta mu da shi, minal waladi, ai da ake nufi, an gane. Wa fi hadisi Abi Umamata, a hadisin Abi Umama inda Dabarani, a wajen Imamu Dabarani, cewa ijannibni wa jannib ma razaqtani, jannibni wa jannib ma razaqtani, ka nisatar da ni nima daga sharrin shaidan, sannan ka nisatar da abin da ka azurta ni da shi, mina shaidanin rajimi, daga shaidan, an gane, tsinanne. Fa iza qada Allahu bainahuma walada, idan Allah ya kaddara da, ai fi zalikal itiyani, A cikin wannan haihu, a cikin wannan jima'i da aka yi, ayyani anna imra'atahu, cewa matarsa, hamalat min zalikal jima'i, ta ɗau ciki daga wannan kwanciyar da aka yi, allazi qala fihi hadha zikr, wanda aka faɗi wannan zikirin. Inda an faɗi wannan zikirin, to lam yadurruhu shaytanu, shaytan ba zai cutar da shi ba. An gane ai ma'ana lam yadurra shaytanul walada, shaytan ba zai cutar da wannan yaron ba. Ai la yakuna lahu alaihi sultanun, ba zai zama shi yake sarrafa shi ba. Kun ji yasa yanzu rashin wannan addu'ar, kaga ya ga an sami yara malam, ya ga yaran shaytan yana ta sarrafa su. Bi barakati ismihi, kuna ji, da albarkar sunan Ubangiji sai ya zama ba an gane wannan yaro da aka samu shaidan ba zai sarrafa shi ba. Bal a'a, yakunu min jumlatil ibadil mahfuzina, shi wannan yaron sai ya zama yana daga cikin jimlar bayan Allah waɗanda Allah yake kiyayewa, al-mazkurina, waɗanda Allah ya ambata, fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, sai ya zama daga ciki. Na ga ku kula ya jama'a, a kula. Gashi nan na ji malam yana cewa sai a samu mutum 1000 sun zo jima'i da matansa ba su yi wannan addu'ar ba. Har wani yake cewa kuma wayan kai addu'ar ba kasafai. Ina fata an gane, sai kai addu'ar ba a samu cikin ba, sai ran da wai baka addu'ar ba sai a samu cikin. Duk zai iya yi ba kai ta addu'ar. Kaga sai a kula lalle duk jima'in da za a ringa yin addu'a, duk jima'in da za a ringa yin wannan zikiri, kai bismillah, kai ko baka ce Allahumma jannibni shaytana ba, lalle ka ce bismillah. Saboda kana cewa bismillah, to shi zai nisanta, ba zai matso kusa ba, ba za yi jima'in da shi ba. An gane abin da malamai suka faɗa, suka ce zuwa yake makale a farjin, mai yadda wani hadisin ya nuna mala, sai ya zama da shi ake ta jima'in. An gane ko? Sai a haɗa maniyinka da maniyinsa, shine sai a haɗa halittar, sai ya zama ruwa biyu ne. An gane, ɗan adam, an gane, shaidani. Saboda haka ai ta yi man wa'azi, ai ta man nasiha, ba zai je makaranta ba, ba zai je wa'azin ba, saboda rabinsa ɗan adam ne, rabinsa shaidan. Gashi a zahiri ɗan adam, an gane, amma a ɗabi'o'i da kangarewa, an gane, shaidan. Da jama'a a kula sosai kuwa, a kula wallahi. Malam ya yi bayani a nan sosai, duk malamai sun yi bayani a nan sosai. Ya ce ya zo a cikin wata ruwaya, bari mu ɗan karanta ta gata, da yake cewa an Abdurrazzaq idza atar rajulu ahla, idan mutum ya zai kewa iyalinsa, zai ke ake nufi, ba wai sai kana cikin yi za ka yi ba, yayin da za ka yi, inda shuru'i ake nufi. Ga ita an ce kabala shuru'i, an ƙara fasara mana karatun. Wani zai ce, ha malam, a ya halatta kenan ce bismillahi yayin da zan kwanta da iyalina, gashi kuma ina tsarara? Ya halatta, ya halatta, shine abin da ake nufi. Sai mutum ya ce falyaqul, ya ce bismillah Allahumma barik lana fi ma razaqtana wala taj'al lish-shaytani nasiban fi ma razaqtana. To ita ma wannan na ga ina nuna inganci a gare ta, ina fatan an gane. Anan ya nuna cewa shi ma lafazin yana da inganci a wannan addu'ar. Ce Allahumma barik lana, Allah kai albarka, fi ma razaqtana, cikin abin da ka azurta mu da shi, wala taj'al, kaga ta yi daidai da wancan nan dai, wala taj'al lish-shaytani nasiban, kar ka sa shaydan yana da rabo, fi ma razaqtana, cikin abin da ka azurta mu da shi. Ai fa kana yurja, ana sa rai, in hamalat, in ta ɗau ciki, an yakuna waladan salihan, ya zama ɗa nagari, ɗa nagari. Amma dai wancan tafi inganci. Malam yake cewa a nan ya ta kawo bayanai da malamai suka yi na fassarar wannan cutarwar da aka ce ainihin wato shaidan ba zai yi ba, aka yi ta bayani. Ya ce amma waɗanda suka ce wa huwa annahu la yusallidu alaihi shaidanu, ya ce wannan fassarar tafi kawai, shaidan ba zai samu nasara a kansa ba, ya rinka juya shi yadda ya ga dama idan an haifar. Ina fata an gane. Dan waɗansu sun ce ba zai cutar da jikinsa ba, ba zai cutar da hankalinsa ba, ba zai cutar da addininsa ba, haka suka yi ta fassarawa. Sai malam ya ce a'a, waɗanda suka ce shine duk bayan ya kawo sai ya ce indini a wajena anna aulal ajawabati huwa al-awwalu, amsar da tafi kowace ita ce ta farko, wa huwa ita ce annahu la yusallitu alaihi shaydanu, shaydan ba zai samu nasara akan wannan yaron ba, bal a'a yakunu ma min jumlati ibadillahi al-ma'buzina. Jama'a, ya bayan Allah, mu kula sosai. Da yanzu za ga muna da samun kangarar ƴaƴaye da yawa, wataƙila kuma mafi yawa wataƙila rashin zuwa makaranta ne, an gane, rashin kulawa ne irin wannan. Za a ga malam magabatanmu, iyayenmu a da, malam an samu kangararru a da, amma yanzu kangararrun sun yawa fa, an gane ko? To kaga auren ake kawai, ba zuwa makaranta, abawabun nikahi ba a karanta ba.
An gane, ba a san yadda ake ba malam. Kawai na taɓa jin wani ya ce mafi yawa kangararrun da ake samu rashin kulawa da wannan addu'ar ne malam. Tun daga nan ake barbaro me ake barin tarbiyya. Domin kuwa idan kai wannan addu'ar, shaidan ba zai samu nasara akan ɗanka ba. Fa innahu yakunu min jumlati ibadillah, zai zamo daga jimlar, kana ji, bayan Allah al-mahfuzina, wanda Allah ya alƙawarin kiyaye su, allazina qala ta'ala fi haqqihim inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. To sai mu ce bawon sai yaron nan ya zama daga cikin wannan bayin. Daman Allah ya alƙawari, inna ibadi, haƙiƙa bayina, laysa laka alaihim sultanun. Ba shaidan ya ce ko duk halittar nan ba, dukkan mu sai ya hallaka mu ba, haka ya ce ba. Allah ya ce a gare kake, akwai bayina wanda baka da samu nasara a kansu ba. To albarkacin wannan addu'a da wannan zikiri, tashi shi malam, zungure shi ya tashi. Sai ka ga, ina fata an gane, ai kai aka ce a zungura, ai kai aka ce a zungura malam, an gane. Wallahu ta'ala alamu. Malam ya ce hadisin nan na Ibn Abbas muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 17 da suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga fiƙihun hadisin nan. Na farko dai, fiƙihun da Imamu Tirmidhi ya fitar shine bayanu ma taqulu ma yaqulu, bayani ne hadisin nan yake mana na abin da mutum zai faɗa idza dakhala ala ahlihi, yayin da zai kwanta da iyalinsa. Wa minha, daga cikin hadisin nan, bayanu istihbab tasmiya. Lalle hadisin yana nuna mana mustahabi ne yin bismillah wa du'a il mazkuri, da addu'an nan da aka ambata, ba wajiba bace, mustahabi ne. Dan cewa ilau anna ahadakum, da cewa i ainihin ƙulu sai ya zama wajibi. Cewa aka yi lau anna, da ana ma ana baka shawara ne malam, da za ka kula da yin wannan addu'ar yayin da za a kwanta da iyalinka, to shaidan ba zai cutar da ɗanka ba, haka annabi ya ce. Da yasa ba wajiba ba ce malam, an gane. In baka yi ba dai kai za ka yi cutar da yayayanka, kai za ka cutar da ainihin wato kulawa da ainihin yaranka. Wal muhafaza, wannan hadisi yana nuna mana ana son a kula da yin wannan addu'a, an gane, kai hatta fi halatil malazi, har yayin da ake jin daɗi, wal wiqa'i, har yayin da mutum zai kwanta da iyalinsa ma. Ma'ana ana buƙatar yin bismillah a koda yaushe, amma hatta yayin da za yi jima'i ma malam, mutum ya kula da yin bismillah yayin da kula. Wa qad tarjama, an gane, hakika Imam Bukhari shi da ya tashi tarjamar da ya a kitabar dahara cewa babu tasmiyata ala kulli halin, sai ya ce wa inda lwiqa'i, babin yin bismillah a kowane hali. Jama'a, a kula da yin bismillah a kowane hali, saboda in dai kana bismillah a kowane hali malam, shaidan ba zai kusanta kusa ba, zai matso kusa da kai ba. Yayin da zaka ci abinci, bismillah, in ba ka ba tare za ku ci da shi komai. Yayin da zaka yi gidanka, bismillah. Yayin da zaka kwanta akan gadonka, bismillah. Kai kula zamci bismillah, an gane. Sai ya ce wa inda wiqa'i, haka na yayin da za yi wiqa'i, wiqa'i jima'i, lalle ayi bismillah. Sai ya kawo wannan hadisin. Wa minha, daga fiqhin hadisin nan, anna fihi al-i'tisama bi zikrillah. Lalle hadisin nan yana nuna mana a rinka makalkalewa, a rinka kama kafa da ambatan Allah, wa du'aihi, da roƙon Ubangiji, mina shaydanin, daga sharrin shaydan, wa tabarruki, a rinka neman albarka, bismihi, da sunan Allah, wal isti'aza, da neman tsari a wajen Allah, min jami'il aswa'i, daga gaba ɗayan duk wani abu mai muni, duk wani abu mai muni a rayuwa malam, ka nemi tsarin sa a wajen Allah. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, anna fihi al-istish'ara. Lalle hadisin nan yana nuna mana bi annahu ta'ala huwa al-muyassir li zalika al-amali allazi yasta'izu alayhi wal mu'inu alayhi. Allah ne mai horewa aikin da za yi ba, hatta jima'in da zaka yi, Allah ne mai yassare shi, Allah ne mai taimakawa. Sai sa ka fara da cewa bismillah. Kaji hadisi yana nuna mana komai sai Allah ya taimaka ma, hatta jima'in da zaka yi sai da horewar Allah. Wa fihi wa minha, a cikin hadisin nan, anna fihi al-haffa, a hadisin nan akwai zabararwa, alal muhafaza, akan mu kula, ala tasmiyatihi ta'ala, ambatan Allah, komai bismillah, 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 wa du'aihi, mu kula da yin addu'a, kai fi kulli halin, a duk wani hali, an gane, inda lam yanha shar'u anhu, shari'a bata hana ba. A duk inda shari'a bata hana yin addu'a ba malam, mu kula da yin addu'a, dan baka san inda zaka dace ba. Kai hatta fi hali malazil insani, har yayin da dan adam yake jin daɗi, gashi dai daɗi zaka ji ma, kwanta zaka yi da iyalin ka ji daɗi, amma aka ce ka kula da ambatan Allah, bismillah, sannan kai addu'a, Allahumma, Allahumma jannibna shaytana wa jannib shaytana ma razaqtana.
Malai yake cewa fihi lahassu, hadisin nan Ibnu Baddalin ya ce a hadisin nan akwai zaburarwa ala zikrillahi, akan ambatan Allah, fi kullu waqtin, kowane lokaci malam, ala daharatin, shin kana da tsarki ne, wa gairaha, ko baka da tsarki. Raddi ne ga wanda suke cewa ba za a ambata Allah ba da tsarki. Yanzu yayin da za ka kwanta da matanka kuma ina zance wani tsarki? Ina fata an gane. Wa minaha, daga cikin fiqhun hadisin nan shine na ƙarshe, annabi isharatan, hadisin ne yana nuna mana fa akwai fa nuni, nuni yake mana fa ila mulazamati shaydani li ibn adama, lalle shaydan fa yana liƙe da dan adam ni hina khurujihi, tun da ka fito daga cikin mahaifiyarka ko daga cikin babanka ka fada mahaifiyar ainihin babarka, tun daga nan shaidan yake liƙe da kai, kai ila hina har zuwa mutuwa. Hadisi ne yana nuna mana ka, sai yasa aka ce mu lazamci neman tsari daga sharrin shaidan. A'adana Allahu minhu, Allah ya tsare mu daga sharrin shaidan. An gane fa huwa ya jari, na farko dai dan shaidan yana gudu a jikin dan adam. An gane majarar dami, jijiyoyin da jini suke gudu a jikinka, shaidan fa yana shiga yana yawo fa. Ƙarshen mulazama kenan. Yanzu a jikinka gaba ɗaya jininka ba a jikinka yake ba, yake yawo. Yau da jininka da zai zube ai shikenan mutuwa za kai. To fa shaidan jijiyoyin jininka nan yake bi yake yawo. Sannan shaidan kuma ka san da yake kwanciya, yana kwanciya fa a zozon hancin kayan da kake bacci. Da ka kwanta kai banci, to ba inda shaidan yake zuwa ya kwanta jikinka, hancinka yake shiga ya kwanta. Sai yasa aka ce in ka tashi daga bacci ka yi shaƙa su uku. An gane ko? Ka yi shaƙa su uku ka face, shine alwala ma an ka je alwala. To shaƙan nan da za ka yi ka face, ka fato shi. Sannan kuma wa ala qalbihi, idan kuma ka farka daga bacci, ka san inda shaidan yake makalewa, kana bacci sai ya zo zozon hancinka ya kwanta, kana farkawa kuma sai ya shiga zuciyarka. A zuciya yake makalewa malam, wajen wasuwasi kenan. Shine inda fa iza gafala, idan ka gafala gabarin ambatan Allah, waswasa, sai ka ji ya sama waswasi, shikenan sai tunani kan banna. Amma inda kana ambatan Allah ba zai samu dama ba, shine hannasa, sai ya nisa ya matsa. Amma kana farka daga bacci to zai zo kuma jikin zuciyarka ya makale. Da ka lazabci ambatan Allah duk motsi, to he nisa, ya rinka nesa, ya rinka nesa. In ko baka ambaci Allah ba, a nan kuma zai taimaka wasu wasun banna a wannan wunin. Wai za zakara Allah khanasa, kana ambatan Allah he kwandare sai ya gudu. Waya garibu, kaji kuma wani sharrin nasa ko ina yin kuma duka ala qafiyati ra'sihi, a ƙeyarka idza nama, yayin da za ka kwanta. Duk fa sharrin shaidan ne yake gaya maka malam. To in baka lazanci ambatan Allah ba, an gane nan gwada ma yake inda shaidan ya lazanci dan adam. Yayin da za ka kwanta yana zuwa yana yin ɗauri, an gane, har guda uku a ƙeyarka, yana alaika lailun dawilun, sai ya daki wajen. Bayan ya kulla ɗaya, alaika lailun dawilun, ka yi bacci mai tsayi, sai ya ƙara kullawa, alaika lailun dawilun, sai ya ƙara kullawa, alaika lailun dawilun, ya ga mutum yana ta bacci har asuba ta yi ma ya kasa tashi. Wani yayi da safin nan yanzu ya sannan zai tashi. Duk ina daga cikin wannan sharrin shaɗan. Watan hallu, waɗannan kulluka duk suna warwarewa bin zikiri ne da ambatan Allah. In ka tayi ka ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushuru, alhamdulillahi allazi radda alayhi ruhi wa afani fi jasadi wa azna li bi dhikrihi, alhamdulillahi allazi yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idhnihi, inna Allaha bin-nasi la ra'ufur rahim. Shikenan sai kurin ya warware, ɗaya ya warware, ɗaya ne zai warware. Kana yin alwala sai ɗaya ya warware, kana yin sallah, ka je sallah asubahi, sai ɗaya ya warware. Shine sai mutum ya tashi mai nishadi, haka annabi ya ce. In ba haka ba ya ga tashi malam dirre a ɓace, an gane, saboda shaidan yayi nasara akan kamala. Da an magana ya ga zunduma shan da ita zaka fara safiyar taka. Dan haka fa bagi ya kamata in ji malam lil abdin gabawa an yi kuna da'imal muraqabati lahu, shi ma ya zama kullum a cikin kulawa yake, dan ya san suna gaba ne da shaidan, shaidan so yake ya samu mafaka. Kaji kuma inda duk yake matsalewa, to kai ma ka zama mai tsananin kulawa. Wa muharabatu, ka zama mai tsananin yaƙar shaidan. Ta wace hanya? Bi zikirillahi ta'ala, ta hanyar ambatan Allah. Shike ne ka zauna lafiya. Amma Allah in ba haka ba ina ya gama da kai. Ka ji hanyoyin duk da yake tattare da kai malam, an gane, shi dai yana jikinka ma yawo yake a kusfa kusfa, an gane, a magudana ta jininka. Ina fata an gane. Yayin da hukunta kana bacci yana hancin ka liƙe, an gane, kana farkawa ya shiga zuciyarka, an gane. Yayin da za ka kwanta ya zo ya ainihin ma kulli, an gane, a ƙeyar ka kulle uku malam kaji.
Amma an gaya ma duk wannan hanyoyi ne na kurin kai ma tun da kaji yanzu an gaya ma ga hadisi gangariya, ka zo makaranta duk kaji, sai ka lazama ambatan Allah. Domin fa innahu aduwwul ladudun, an gane, shaidan baki ne malam na ƙarshe, an gane ko? Eh, baya karɓar sulhu. Yastadiyu igwa al-abdi, yana da iko, an bashi wannan damar ya halakar da ɗan adam, ya batar da ɗan adam fi ayyukatin arada, a duk lokacin da ya ga dama. Illa anna Allah ta'ala aqwa wa aqdaru minhu, sai dai Allah ya fi ƙarfin sa, shine mafi ƙarfi a kansa. Wa qad wa'ada ibadahu, kuma Ubangiji yayi wa bayinsa alƙawari, almutawakkilina alaihi, wanda suka dogara da shi dogaro tsantsa, wal mu'tasimina, da wanda suka makalkale wa Ubangiji, bi zikrihi, da ambatansa, an yakfiyahum sharrahu. Kaje alƙawarin, duk wanda ya makale wa Allah da yawan ambatansa, to Allah ya alƙawarin zai ije muku sharrin sa. Falaysa lahu alaihim sultanu, ba za su samu nasara, shaidan ba zai samu nasara a kansu ba. Bayan bagi lil abdi, dan haka ya kamata ga bawa an ya kuna da'imat tawajjuh ila Allah, ya zama kullum a cikin komawa yake zuwa ga Allah, kullum a cikin komawa yake, wa mulazima zikrahu, ya lazimci ambatan Allah. Wallahu ta'ala a'lamu. Wannan na ga yana da muhimmanci, hisa na karasa mana. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Na'am, ina jin ka.
Bayan rashin addu'a ma, ai kamar lokacin da ake barin yara ba su fita wani zirga-zirga, a lokacin da aka ce a riƙe su a gidaje, shi ma yana ƙara taimakawa wajen.
Wai yaran yake magana, wai bayan wannan, bayan wai wannan kulawa da aka ce mi addu'a nan yayin jima'i, an gane, wai yaran mu ma an hana su rinka yin zirga-zirga yayin da magariba ta yi. Eh, lalle wannan yana da kyau, shi ma tunatarwa yake yi. Amma wannan zai iya yiwa ba tarbiyyar ku za su lalata ba, zai iya yiwa a ma'anar hadisin wannan ba tarbiyyar ƴaƴa za su lalata ba, a'a, zai iya yiwa za su cutar da ƴaƴan ne wajen tunda an ce za su mamake su, ta lafiyarsu da shauransu. An gane, annabi yana cewa duk inda magariba ta kusa ta danno, to ku rinka kame ƴaƴayenku a gidajenku, kar ku bari a sannan suna zirga-zirga, saboda a sannan su kuma shaidanu suke tashi daga bacci. Malam, ba yanzu ne lokacin tashin mamomo? Yanzu ai kaga ga zirga-zirgar ma bata fara yawa ba, ko ba yanzu za mu tashi mu fara zirga-zirga, to su kuma yanzu za su kwanta bacci. Shaidanu da daddare suke ta zirga-zirgar su. Sai yasa annabi ya ce in ka tashi da daddare ka rage zirga-zirga da daddare, kai ma ka rage bige-bige da daddare, wallahi an baka ba za su make ka aljanu wata ran. Lokacin zirga-zirgar su ne, ka fito da daddare ƙarshe ɗayan dare, ƙarfe ɗayan dare, kai ta zirga-zirga a waje, za su make ka. A tsakar gida kai ta bige-bige, ki ta bige-bige, za su make ki. Ina fata an gane. Su kuma yayi da magariba suke tayi daga baccin su. Sai annabi ce ku kame yaranku, saboda zai iya yiwa su fauce muku yaro, ina hisu make yaro, sai ga ya gama da lalura. To kaga wannan zai iya yiwa irin cutar da jikinsu ne da shauransu. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Malam yake cewa lallai ana buƙatar me? Bismillahi da addu'a yayin da za a yi jima'i. Wannan shine abin da hadisin nan yake gwada mana. An gane da kyau ko? Eh, yake cewa qad zadal Gazali, amma Imamul Gazali a cikin Ihya'u, to kun san shi faɗan gamje gamje ne, ya ce wai ya ƙara fi adabil jima'i, a cikin wasu laduba na jima'i, ya ce wai an so a karanta qul huwallahu ma ahad, ayi kabarbari kai kaji, ayi haylala, sannan a ce bismillahi al-aliyyil azimi allahumma ja'alha zurriyatan tayyibatan in kunta qadarta an yakhruja min sulbi zurriya. Qala al-jami'u, ya ce hadha allazi qalahu, abun nan da malam ya faɗa Imamu al-Ghazali a cikin Ihya'u, laysa hadisan fa marfu'an, ba hadisi ba ne. Ka san shi akwai irin wannan kage-kagen, ya ce malamai sun faɗa, malamai sun faɗa, su ma suna da ja da annabi. An kiyaye da kyau ko? Eh, na faɗo wannan ne dan dai a faɗakar. Allah ya kiyaye, Allah ya datar da mu. Babu ma ja a fil awqat allati yustahabbu fi an-nikahu. Makarasa ko? Shikenan, ni ma sai mu gama wannan juz'in yanzu da yake gabana. Eh, wannan shine babi na tara, shine ƙarshen kuma wannan juz'i da yake gabana na 14 kenan. Makarasa ko? Haddasana Muhammad. Babu ma ja'a, babi ne da zai mana bayani fil awqat allati yustahabbu fiha an-nikahu, a wani lokaci ake son kulla aure, a wani lokaci ake so in zaka aure ka yi, in zaka aurar da iyalinka ka yi. An gane, mustahabi ne ba wajibi ba ne, amma in dai da hali ku ringa aurar da yayanku a watan Shawwal. Shine watan Shawwal, a watan Shawwal ne mala da Allah ana ganewa ga yanzu mafi yawa wanda ke ana yi dan da an ce bayan sallah, zaka ji an ce bayan sallah da sati, gaskiya ana yawan daura aure, amma dai yanzu ma ana yi ko daga nan an sallah babba, daga nan kuma an bayan sallah babba. Da Allah ana ganewa Gaskiya an fi so a ainihin mai Shawwal inda hali. Gashi bari mu ji. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد. Wannan malami fa Muhammad bin Bashar yana ɗaya daga cikin malamai guda tara a tana santar, an gane, wanda a yimma guda shidan nan ba wanda bai ɗau karatu a wajensa ba bila wasiɗatin. An gane, mina shiyuhi tis'a ake ce musu, allazina, an gane, rawaw ashabu sitti usul sitti anhum bila wasiɗatin. Har gashi nan dai Imamu Tirmidhi haddasana Muhammad bin Bashar ya ce, an gane, to haka zaka ji Imamu Bukhari ya ce, haka zaka ji Imamu Nasa'i, Ibn Majah, an gane ko, Imamu Tirmidhi, Imamu Muslim, haddasana Muhammad bin Bashar. Haka daga nan za a gano duk zamani ne suka yi, ko duk malaman su ɗaya, duk zamani ne suka yi. Dan Allah wannan dai wata bai haɗu da wannan ba ne a wajen malamin, ya je ya ɗauka karatun ya gaba, wannan ya zo, wata wannan ya haɗu da wannan, wata kamar yanzu Imamu Muslim da Imamu Bukhari, kaga ai sun haɗu. An gane, har Imam Muslim ya kwashi karatu a wajen Imam Bukhari, haka Imam Tirmidhi, kaga ai sun haɗu da Imam Bukhari, har ma ya zama malamin sa. Zaka yana ta qala Muhammadun, duk inda kaji ya ce qala Muhammadun a nan Imam Bukhari yake nufi. Dan Allah ana ganewa Imam Bukhari yake nufi kai tsaye. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أمية عن عبد الله بن عروة عن عروة عن عائشة. An karbo daga Urwa, an karbo daga Sayyida Aisha. Qalat, in ji Urwa ya ce Sayyida Aisha ta ce tazawwajani Rasulullah, annabi ya aure ni sallallahu alaihi wa sallam fi Shawwalin, a watan Shawwal. An gane, wai kulla auren, ka san shi an kulla auren kuma sannan sai daga baya aka yi biki. Tana yar shekara 6 aka kulla aurenta, wanda mu ma da muna yi malam, ba matsala ba ne. Yanzu ne aka daina saboda yanayi na rayuwa. Yanzu da aka daina mu ma yanayi ne na rayuwa, saboda ta balaga ta balage, kai ma ka balage, sannan a kulla aure. An gane, to kafin a yi bikin ta ɗau ciki, don za a hana shi taɓa ta ne da wani dalili? Ba dalili, ko ba haka ba ne? An kuma sun kwanta sun amfani da junansu, dan Allah haramun ne tunda an kulla aure? To amma fa gandame me ya ce, shi ma gandame me, an gane, kafin a yi biki malam shi kenan sai dai ka ji kurin ta haihuwa gidanku. To kuma wanda ganin sai ya falle ya gudu, kaga akwai matsala ko malam, ko ba haka ba ne? Ba zai zo a yi bikin ba. An gane, lalle a bari ran da aka daura aure a kai ta a ranar, kada ma a daura ajiya a ce sai gobe. Ran da aka kai ta, a kai ta a ranar yayi. Amma tana yar shekara 6 annabi ya aure ta. To kaga ina zancen ma daman wani rayuwa aure ai zai wahala. Sai da ta zo Madina tana yar shekara kuma 9 sannan ta tare, kaga wajen shekara 3, an gane, bayan an kulla auren. To yasa ta ce to kuma da zan tare ma shine waba nabi, ga karatun nan, ya tare da ni fi Shawwalin, a watan Shawwal. Ai ma'ana a san da aka yi bikin kuma, an gane ko, a kai ta gidan miji din, an gane, to a Shawwal ne an ɗaura aure a watan Shawwal, ta tare, an yi biki, an kai ta gidan miji a watan Shawwal. Don haka wa kanat, in ji Urwata ya ce Sayyida Aisha ta kasance tastahibbu, ita ma tana son an yi guda bi nisa'iha, duk matan danginta wanda take da iko akan a aurar da su, takan ba da shawara a yi bikin fi Shawwalin, a watan Shawwal. Jama'a kuna ji, lalle watan Shawwal yana da albarka kenan ko? To ma'ana a jahiliya ne kana ji suka canfa watan Shawwal kamar yadda muka canfa watan Safar. Yanzu mafi yawa ba wuce ba za ka ji an kulla aure a watan Safar ba. Yanzu ne aka waye duk ana yi malam, duk watannin nan suna da alheri, kaji ba wani wata bai da alheri. Duk lokacin da bikin ka ya tashi ka yi kawai, illa wanne ne aka faso ya ce saboda batun Aisha miya Shawwal. Amma a zamanin jahiliya ba a biki ne a Shawwal. Ka san dalili? Jahiliya sun ce wai sunansa suke ganin yana da tasiri. Kalmar Shawwal daga shala ne, shaulan, wai a daidai lokacin ne su Larabawa da suka sama Shawwal a daidai watan Shawwal, to duk raƙumansu, nonon raƙumansu yake ɗaukewa, shine shala shaulan, ana ganewa ko? Ɗaukewar nono wata ne da duk inda ainihin wato nono yake tattara a jikin mara, an gane, na raƙuma, sai ya ɗauke a nema a rasa. Sai suka canfa wannan watan. To kaga bai da albarka, ba za mu yi aure mu a wannan watan ba. Ita Aisha ta ce ni kuma na ga yana da albarka, domin da annabi ya aure na wannan watan, duk matan annabi ba wacce ta dace da aure iri na. Ka kuwa an dace, mai albarka ne wata. Isa ta ce kai wannan wata ni mai albarka ne, a shi za a rinka daura aure na, dan a shi aka daura aure na, a shi na tare, Kuma dan Allah, a cikin matan annaba ko wacce ta samu shiga wajen sayyidina Rasulullahi sama da ni? Babu. Ka faɗa, babu. Allah ana ganewa. To kaga wannan ai alfani ne, an gane? Kai ma yake irin wannan alfanin, an gane? In ka aure yarka ta samu shiga, in ka aure auren nan ya albarka a dace. Bari mu ƙara ban hadisin. Jama'a, ana gane karatun da kyau? To Allah ya datar da mu. Ana Aisha ta an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha annaha qalat: tazawwajani Rasulullah, annabi ya aure ni. Qala al-Iraqi, Iraqi ya ce bi Makka ta aure ta yi qabla hijratin, kafin hijira. Wa lufa an yi saɓani fi miqdar ma baina tazwijihi iyaha wa baina al-hijra, an yi saɓani shekara nawa aka ɗauka tsakanin auren da yin hijira. Wasu suka ce shekara 2, wasu suka ce shekara 3. An gane da kyau ko? Eh, amma dai yayi daidai da in dai za a tafi a hadisi gangariya, ya aure ta tana yar shekara nawa? Yar shekara 6. Ya tare da ita tana yar shekara 9. Kaga batun ya zama nawa? Shekara 3 kenan. Kafin a hijira da shekara 3 ya bai shine ya fi daidai da hadisin, domin ya tabbata wannan gangariyan hadisi ne. Sai na Rasulullahi ya aure sai da Aisha, an kulla aure tana yi shekara 6, an gane? Ta tare tana yi shekara 9. Kaga bayan hijira da wata 3 kenan. Fi Shawwalin, a watan Shawwal, wata zawwajen nabiyu Hafsa. To shikenan dai, fi Shawwalin, a watan Shawwal malam, an gane, annabi ya aure ni, wa banabi, ya tare da ni. Tana nufin kinayatun an dukhuli, shine ma'ana ranar da ta tare, an gane, aka kai ta gidan miji ake nufi, miji ya tare a gidan, shi ma kinaya ce ta jima'i. Fi Shawwalin, a watan Shawwal. Wannan hadisi Imam Muslim ya yi ƙari. Sai da Aisha ta ce: fa ayyu nisa'i Rasulillah kana hadha indahu minni? Da Allah ina tambayar ku, a duk matan annabi akwai wacce tafi cabawa sama da ni? Akwai wacce tafi samun shiga, an gane, da samun ɗaukaka, da samun karbuwa, da samun daraja wajen annabi sama da ni? Babu. To haka dai ita tana koma zuwa ita a wajen ta wata ne mai albarka, an gane da kyau ko? Saboda haka mu ma mun yadda da abin da Aisha ta yi alfanin nan, mu ma mun yadda da alfanin nan malam, wata ne mai albarka, an so mustahabi ne malam. Ai la ahada, babu wani mutum a ƙasar huzuratan da ya fi samun caɓi, ya fi samun shiga inda nabi, tare da annabi, a wajen annabi, ma annahu, tare da annabi, tazawwajani fi Shawwalin, ya aure na watan Shawwal ne, wa bana bi fihi, kuma ya tare da ni a ciki. Fa badala bi zalika, a nan abin da ma kana bi zamihi aljahiliya, abin da jahiliya suke kai na riyawa, min at-tasha'um bi hadha ash-shahri, na canfa wannan wata. Taba taba bawan Allah nan. Yanzu fa aka yi maganar zikiri, yanzu aka yi magana sai ka lazamta, an baka lazamta ba shaidan zai cutar da kai, an gane? Yanzu fa kahili ya dira wajen nan, yana da wani ɗaya ana ce maka kahilo. Shi shaidan duk inda ake zikiri, duk inda ake karatun Qur'ani, duk inda ake karatu irin wannan, sai ya zo sai ya rinka sama kulli, ya kai ta bacci. Sunansa kahilu, dan shaidan ne. Haka yake baza masu ba. Yanzu baka magana maka ce fa sai ka yi da gaske, sai ka zama mai maraƙaba ba ko bi zikirin lahi. Yanzu da ka kula kana dan zikiri, kana dan ambatan Allah, da yanzu ba kai baccin ba. To in ba haka ba ya ka tashi da kai da wanda bai zo makarantar ba ɗaya. Haka malamai suka ce, shine ya zo ya ta sa ma kulli, sunansa kahilu. Allah ya tsare mu da sharrin kahilu. Sai an gama karatun, malam me aka ce ne? Ya ce wallahi duk ban ji ba, ko ai ta musu da shi, ko ba haka ba ne? Shine hikima. Allah ka tsare. Kun ji, saboda ita ta canfa wannan watan. To kaga abin da Aisha ta faɗa nan ta rubuta wannan canfin. Duk ƙarya ne da suka ce wata ne mara albarka, an gane? Saboda ɗaukewar da suke ganin ainihin raƙuman su nono yana ɗaukewa, sai suka canfa watan su, ba duk wani aikin alheri ba sai a watan. Aisha ta ce ni ko na ga an aure na wannan watan, na samu alheri mai yawa. Kala Abul Abbasi, Abul Abbasi ya ce, Alƙurɗabi kenan fa, inda ma qalat Aisha, kaji ba, sai da Aisha ta faɗi wannan magana ne dan ta yi raddin wanda suka ce makaruhi ne. Akwai wasu daga ciki, amma cikin musulmai, da suke cewa makaruhi ne ƙulla aure a watan Shawwal, suna kuma canfawa. Saboda me? Saboda wai shi ma'anar shawwala ai mina shauli wa huwa rafa'u, ɗaukewar nono. Kalmar shaulu, rafa'u, rafa kenan, ɗaukewa. Saboda wannan watan Larabawa suna samun matsalar shanun raƙumansu, nonon sai yana ɗaukewa, sai suka canfa wannan wata, su ba za su rinka ƙulla aure ba, kada auren nan ya zama ba shi da albarka. Ita ce a yana da albarka. Wa kanat Aishatu, sai da Aisha ta kasance, tastahibbu, tana son An yubna bi nisa'iha, ai a rinka aurar da 'ya'yan matan danginta. Na fata an gane, a rinka kai su gidajen mazajensu, a rinka kulla musu aure, ana kai su gidajen mazajensu fi shawwalin, a watan Shawwal, tabarrukan. Kaji abin da ta ce, don albarka, don neman albarka, bi ma hasala laha, ita abin da ta samu, ita ba ta samu alheri, an gane, bi Rasulullahi, ga da annabin Allah, wa min al-hudwati indahu, ta samu shiga a wajen annabi, kuma dan a saba wa abin da jahilai suke faɗa, suke cewa wata ne mara albarka. Dan haka duk sanda za ku sa ranar bikin ƴaƴayenku, ku rinka sa watan Shawwal. Wannan hadisi na Sayyida Aisha, Imamu Muslim ma ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga fikin hadisin nan. Bayanin istihbabu tazawiji, hadisin yana nuna mana mustahabi ne, an so, an gane, yin aure fi Shawwalin, a watan Shawwal. Qala Nawawi, Imamu Nawawi ya ce istihbabu tazawiji wa tazawwuj ake so, mustahabi ne ka aura. In za ka yi aure, ka yi a watan Shawwal. In za ka aurar, ka aurar a watan Shawwal. Shine at-tazawiji wa tazawwuju. Sannan wa dukhulu fi Shawwal, an so in za a tare, in ma auren aka yi, aka ce za a ja lokaci ba tare ba kamar yadda ake yi a daɗin, to an so in za a tare, a tare a watan Shawwal. To kaga mu da ma a rana guda muke yi, mu tare a ranar. Yace wannan manyan manyan malaman mu duk sun fitar da wannan fiqhun a wannan karatu. Wa min daga fiqhun hadisin nan, hirsun nabiyyi, lalle annabi yana tsananin san ya ga duk wani alamomi na shirka an share shi. Tunda ba maki daga wajen me yasa annabi ya aure ta a watan Shawwal? Ai yana sane ya aura, an gane, saboda su mutanen jahiliya ba su aure a watan Shawwal din. To shi kuma annabi duk wani alama ta shirka annabi yana son ya ga ya share ta. Duk wata aqida ta ainihin jahilai annabi yana son ya ga an share ta. Sai isa yana sana annabi da zai aure ta aka kulla ma aure a watan Shawwal, an gane, ta tare a watan Shawwal. Me ya hikimar da annabi ya yi haka? Saboda ya ruguruguza waccan aqida ta jahiliya da suka ce in mutum ya aure a watan Shawwal wai babu alheri. Sun canfa, ba ruwanka da wannan canfin, kai ma yanzu ka yi zaka ga alheri, susan in kai dan neman tabarrukin nan. Haisu tazawwaja Aisha, yadda annabi ya auri Sayyida Aisha a watan Shawwal ya tare da ita, ita ma kuma ta zamo tana da wannan burin. Duk auren da za ta yi, inda za ta aurar da 'ya'yanta ko za a auro wani daga cikin, zai je ya aure daga cikin 'ya'yanta, sai ta ce a watan Shawwal za a yi, a watan Shawwal ake yi. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, annahu la yanbaghi li ahli ilmi, bai kamaci ma abota ilimi ba, wa du'atil khairi, bai kamaci masu kira zuwa alkhairi ba. Lallai annahu yanbaghi, kai ya kamata ga masu ga ma'abota ilimi da masu kira zuwa alkhairi su zage dantse fi izalati ma kana alayhi adatan nasi, abin da mutane suka yi aiwatarwa na al'ada, min at-tasha'umin, na camfe-camfe, fi ba'd ash-shuhuri, a wasu watanni. Malam, ya kamata duk masu ainihin malamai su rinka kulawa. Kai yanzu a matsayin ɗalibi, in har za ka aure ko za ka aurar, ka rinka sa watan Shawwal don a yaɗa wannan sunnar, ko a rinka sa shi a watan Safar, saboda sun canfa Safar ma. Awila ayyami, ko kuma kwanaki, a ce a yau kwa Laraba, wai Laraba za ga wasu ba su aikata wani abu ran Laraba, an canfa Laraba. Majusanci ne ki, an gane ko, masu bautar wuta ne, shirka ne, kafirci ne. Laraba tana da alkhairi, sai ga ba za su yi aiki ran Laraba ba. Ko kuma a ce a duk wani aiki ba za a yi ba ran Laraba, shi ma sharri ne, saboda sun ce wai an halicci haske a ranar Laraba ne, saboda haka kayi kwaikwayon masu bautar wuta, ka ce kai ba za ka aikata komai ba ran Laraba. Ran Laraba zan tare a gidana, ran Laraba zan fara tafiya in zan yi tafiya, ran Laraba zan fara buɗe kantina. An gane, kana yin haka ka zama ba majuse, ka zama mutanen Iraki masu bautar wuta, da su kake kwaikwayo. Kowace rana tana da alheri, saboda haka kar ka yadda ka buɗe ran Laraba din, don ka kauce wa wannan ainihin tasha'umin, don ka kauce wa wannan bid'ar, don an gane ta kafirci ce. Awil ashahasi, ko kuma canfi da wasu mutane, ni na canfa wani, mutukar yana tare da ni na fi samun alheri. Ka ji faɗin Allah, an gane da kyau ko? To in Allah yadda kuwa abin da ya kamata ka yi, in dai yana kantin nan nawa, to fa an fi samun ciniki, ɗauke shi daga kantin kawai, ba shi wani abun. Lallai a kula da wannan, ɗauke shi. Da aka rinka samun nasara a yaƙoƙi, aka ce duk yaƙin da Khalid bin Walid ya fita sai an samu nasara, sai na Umar ya cire shi, ya ce mun daina daga komanda, don a gano ba da kai muka dogara ba. Shine tsantsar tauhidi, malam.
Amma kawai na canfawa ne, ai lallai na fuskanta duk sanda na sa shi na ce je mun odar kaya ana samun alheri. In ba shi yayi odar kayan nan ba asara ake yi, kakka ƙarasa shi, kakka ƙarasa shi, ai ta asarar. An gane sharrin shaidan ne, ina fata an gane canfi haramun ne, shirka zai bai zuwa gare shi. Fa inna zalika min asari shirki, kun ji ko? Yana daga tasiri, yana daga alamomi na shirka. Wa ma kasarahu al-yawma, malam ya ce yau ko ana yi, a yanzu ana yawan yi sassan duniya daban-daban, canfi ya yawaita malam daban-daban, bi shatta anwa'il khurafati, da nau'o'i na tatsuniyoyi da ƙaryace-ƙaryace. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce fala hawla wala quwwata illa billah, wallahu ta'ala alhadi ila sawa'is sabil. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun gharibun, garibi ne. An gane, sai ya bayyana mana wajen garabatihi, ai la na'rifuhu illa min hadith sauri, shine ma'anar garaba din. Ai ma'ana wannan hadisi ba mu taba samun wani wanda ya rawaito hadisin nan ba in ba Imam Sauri ba, an Isma'il bin Umayya shi kadai ne, shine garabar, ba garaba ce ta rashin inganci ba. An gane, ba wanda ya rawaito hadisin nan in ba Imam Sauri ba, in dai daga Isma'il bin Umayya ta ne. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Malam ya ce da wannan ne na juz'i na 14 malam ya kare a nan, ya tsaya a nan wajen. As'alullah al-aliyya al-azima rabbal arshil azimi an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim. Kaji malam ya ce ina son wannan karatu da muka yi da wannan littafi da muka yi zamo dan Allah, wa sababan lil fawzi, ya zama sababi ne na rabauta, bi jannatin na'imi, da aljannan ni'ima, li da ni, wa li kulli man talaqahu, da duk wanda ya karɓi littafin nan nawa, bi qalbin salimin, da zuciya garau, innahu bi ibadihi raufur rahimun. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Littafin sa da abin da yake karewa kenan. Duk inda ya gama wani juz'i, to in Allah yadda sai ya kare da waɗannan addu'o'in, da koma zuwa ga Allah, ya addu'a, ya salati ga annabi, ya sallama ga annabi, subhanaka, sai ya ce wa subhanaka. Yanzu juz'i na 15 zai biyo baya, sai ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Ni ma da aka zarrafi Allah ya kaddara mana sati mai zuwa haka sai mu shiga kawai juz'i na ainihin wato 15 din, shine ma na yi sana ce ma dan ainihin ya haƙuri, kuma za mu dan rage lokaci tunda kun ga yanzu yanayin ya dan canza. Ana yin sallah alfijir yana ketowa wajen 5, shaura ma 5 ma, an gane, shaura 5 din ma yake ketowa. Dan haka yanzu mu rinka cewa sai shida za mu yi, yasa kuka ga rana duk ta dan shigo. To za mu rage, mu rinka farawa shaura minti 10 misali, daga nan mun dan ƙara ƙarawa ya zama shawara ko da minti 20 ne, dan yanzu yanayin zai canza, ko ba haka ba ne ko? To saboda haka ku kiyaye, duk kafin ainihin wato 6 shaura minti 10 za mu rinka farawa, a ga mu rinka gamawa kafin minti 10 din mu ma ga mun hada. To Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.